A gida ɗaya, babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin inda inda ta ce, "Oh, ɗan yau, ai maganin ki kenan, gara da ya dake ki ai." Yaya Muhammad kuwa murmushi yayi a ransa, yana jin Bilkisu ta burge shi, dole ma ya mata kyauta, duk da ya san yau sai Mama Jummai ta dake ta, saboda ya san munafurci ya kawo su don ta haɗa shi da Abba, shine ta zo da wannan makircin. Abba kuwa sarai ya gano makirci Mama Jummai ta so ta haɗa, amma sai bai nuna mata ba ko a fuska, ya ce kawai Allah ya kyauta to. Tukun amma Jummai da Zee suka fice suka bar Bilkisu nan na jiran Salim ya fito su tafi Islamiyya, saboda har ƙarfe 3:30 ta yi. Abba ya girgiza kai haɗe da kallon Mahmud ya ce, "Kawo Khalifan." Babu musu ya nufi gurinsa ya miƙa mishi. Taɓa baki Hajiya ta yi ko a jikinta da faɗuwar Khalifan balle ta tausaya mishi. Sai ma haushin Mahmud ta ji akan saboda wannan yaron zai yi wa Zainab irin wannan dukan, yayin da Abba kuma ya yi ta masa wasa. Tukun daga bisani ya tashi da shi ya nufi sashen anti. Tsaki Hajiya ta yi da cewa, "Daga yanzu kar na kuma ganin ka ɗauki yaron nan. Akan me zaka kama wani ɗaukan sa?" Shiru kawai yayi bai ce komai ba, domin ko ya san ƙila kishi Hajiya ke yi da uwar Khalifa. A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya ta, bara na je gurin Nura, babban abokinsa kuma shi ma ɗan jarida ne, yana parking space yana jira na. Sai ka dawo to," ta faɗa tana ƙwala wa Salim kira akan ya fito, Bilkisu na jiransa. A daidai nan kuma Abba ya shigo falon, yayin da Yaya Mahmud kuma ya fito. Hijab nata take ƙoƙarin sakawa. Ummi, Maryam da Naja'atu 'yar maƙotansu ce, kuma tana son ƙawance da Khadija tunda suka fara haɗuwa a Islamiyya. Duk suka shigo falon. Khadija na murmushi ta ce, "Ina ta sauri kar ku jira ni, sai ga kuma." Naja'atu ta ce, "Kin san kuwa ana dukan makara?" Cikin zaro ido Khadija ta ce, "Da gaske don Allah?" Kasancewar tana da tsoron duka. Dariya suka saka gaba ɗaya suna fitowa suka yi waje. A hanya Naja'atu ta dubi Khadija ta ce, "Yaya Auwal ya ce yana gaida ki." Kicin kicin da fuska Khadija ta yi haɗe da cewa, "Waye haka kuma?" Yayana ne Khadija. A ina ya san ni to? Yana ganin wucewar mu a tare cikin 'yan kwanakin nan. Shiru kawai Khadija ta yi, yayin da Ummi da Maryam kuma suka yi murmushi. Basu jima a hanya ba suka isa Islamiyya, saboda babu nisa sosai da su. Ƙarfe 6 na yamma aka taso su daga Islamiyya. Tafe suke suna sauri saboda hadarin da ya taso da iska haɗe da buji. Su duka suke tafiya har da Bilkisu da Salim da Hafsat. Gaba ɗaya Khadija a tsorace take, saboda tana tsoron walƙiya da tsawa. Basu ankara ba suka ji an fara yayyafi. Sauri suke har suka iso layinsu. Naja'atu ko sallama bata musu ba, ta tura gate ɗinsu ta shige gida. Yadda ruwan ya sauko sosai duk ya jiƙa musu jikinsu. Su ma su Khadija da sauri suka tura gate suka shige. Babu kowa a haraban gidan. Hafsat ce kawai ta wuce fat nasu, yayin da Bilkisu ta wuce fat ɗin kakarsu, saboda ta san in ta koma mai ƙwatar ta gurin Mama Jummai sai Allah. Yayin da su kuma gaba ɗaya suka shige babban falon gidan. Wata uwar tsawa haɗe da walƙiya aka saki tare da cida. Wata uwar ƙara Khadija ta saki. A firgice ta yi ƙoƙarin guduwa tana tura su Ummi da ke gabanta. A kuma daidai lokacin aka ɗauke nefa. Ƙara ta kuma saki. Bata ankara ba ta ji ta yi karo da mutum. A tsorace ta cukwikwiye ko waye, saboda tsabar tsoro da firgita da ta yi. Sai dai kuma lokacin da hancinta ya shaƙo mata ƙamshin turarensa, ta gane ko waye. Zaro ido ta yi a tsorace tana ƙoƙarin janye jikinta. Ta ji an finciko ta. A daidai nan kuma aka tada injin falon ya gauraye duka da haske. Waye to wannan? You are very stupid. Me ke damun ku ne wai? Yaya Mahmud ya faɗa cikin kakkausar muryarsa, yana janye ta daga jikinsa.
In bacin rawa babu abinda jikin Khadija ke yi saboda tsabar tsoro akan abinda tayi. Ummi kuwa da Maryam sun tausaya wa Khadija da tayi gigin yi wa Yaya Mahmud laifi. Jikinsu na kyarma suka fara ƙoƙarin barin falon saboda ganin irin kallon da yake bin su da shi. Gashi har yanzu ruwa ake yi. Babu kowa ma a falon, duk suna ciki. Cikin maraicewa tamkar zata yi kuka ta ja da baya. Kanta a duƙe tace, "Dan Allah kayi haƙuri." Keep quiet. Zaki karɓi hukuncin laifinki. Saboda gobe in kina tafiya ki riƙa kallon gabanki. Zaku wuce ku bawa mutane guri ko kuwa? Ya faɗa yana kallon su Ummi da ke tafiya suna waiwayen Khadija. A zabure suka bar falon. Kallon Khadija yayi yaga tana sharan ƙwalla. Ya ja tsaki haɗe da cewa, "Muje." Zaro ido tayi a zuciyarta tace, "Naje ina kuma? Ni dai na shiga uku wallahi." Bata da zaɓin da ya wuce ta bi bayansa. Bin sa tayi tana sauri saboda ganin ya mata nisa. Ga ruwa ana yi har lokacin. Tunani take yi a ranta, anya zata iya zama a gidan nan? Saboda kawai ta bangaje sa bata sani ba shine ya zama wani laifi babba. A bakin wani corridor suka tsaya, taga ya buɗe ƙofar ya shiga. Gabanta ya faɗi saboda ita dai gaskiya bata son zama da namijin da ba muharraminta ba. Bakin ƙofar ta tsaya tayi kneeling down. Yaya Mahmud kuwa zama yayi kan kujera yana latsa waya. Yana ɗago kansa ya ganta tana kneeling down. Taɓa baki yayi haɗe da cewa, "Ke zo nan." "Kayi haƙuri don Allah, ba zan iya ida shigowa ba." Zaro ido yayi yana nuna kansa haɗe da cewa, "Kina nufin ni zan zo kenan?" Girgiza kanta tayi haɗe da tashi. A daidai nan aka saki tsawa. Wata ƙara ta kuma saki. Mamakin ta na tsoron tsawon ya kama shi. Sai dai ya danganta abun da rashin kunya. Kan kafet ta duƙa tace, "Gani, don Allah kayi haƙuri." Kafin ya ce wani abu aka murɗe ƙofar bedroom ɗin. Wani matashin saurayi ya fito yana kallon su. Zama yayi yana kallon Mahmud ya ce, "Abokina, lafiya? Laifi tayi ne?" Cikin ɗaure fuska ya ce, "Eh." Khadija na share hawaye tace, "Don Allah kayi haƙuri, ba zan kuma ba." Tsare ta da ido Nura yayi, babban abokin Mahmud, kafin ya ce, "Tunda ta bada haƙuri, a rabu da ita please." Banza Mahmud ya mishi yana ci gaba da latsa wayarsa, fuska babu annuri. "Baby, ya sunanki ne?" Nura ya tambaya yana ta kallon ta. "Wai malam, me ke damun ka ne? In kika sake kika koma magana sai na kakkarya ki a gun nan." Mahmud ya faɗa yana kallon Nura. Kafin ya ce, "Look malam, ka fi kowa sanin halina, bana ɗaukar raini. Akan me zaka wani sake mata fuska da tambaya haka? Har yanzu dai ba za ka canza ba ko? Gaba ɗaya yaran gidan nan ina tausaya musu saboda uƙubarka." Cewar Nura yana murmushi. Cikin ɗaure fuska Yaya Mahmud ya kalli Khadija wacce kanta ke duƙe. Ya ce, "Tashi ki shiga bedroom ki wanke min toilet, ki gyara bedroom ɗin. Ki yi min sauri, an kusa kiran magariba." Da to ta amsa. Jikinta a sanyaye ta tashi ta wuce bedroom ɗinsa. Nura na murmushi ya ce, "Gaskiya abokina, bebin nan ta min wallahi. Amma 'yar gidan Daddy ce kuwa? Alhaji Bello, mijin Mama Jummai." Kicin kicin da fuska Mahmud yayi ya ce, "Kaga, ban son iskanci wallahi. Raini kake son ja min gurin yara ko me? Kana nufin kai nan kaga abin so?" Nura ya ce, "Serious fa nake faɗa maka." A ƙule ya ce, "Ni ma serious nake faɗa maka. Wannan yarinyar zaka ce kana so, ai da kunya wallahi." Murmushi Nura yayi haɗe da cewa, "So babu ruwan shi da wannan." Ya ce, "Ka gani, don Allah mu bar maganar. Ka san raina zai iya ɓaci. Muyi magana akan case na Alhaji Mudi kawai, saboda na san akan case ɗin ka zo." Nura ya ce, "Haka ne abokina, amma wallahi akwai matsala babba. Mutumin nan ba shi da imani kuma babu Allah a ransa. Yana ta min barazana akan Kar mu fito da jaridar nan. Taɓa baki Mahmud yayi ya ce, tsoronsa kake yi kenan. To bari ka ji, babu gudu babu ja da baya. Sai na fito da jaridar nan ranar Monday insha Allah. Sannan a next week zan shirya fira da shi a gidan TV. Nura ya ja ajiyar zuciya haɗe da cewa, ba wai tsoro ba ne ko wani abu. A'a, ka san Alhaji Mudi yayi ƙaurin suna. Ba shi da imani ko kaɗan wallahi. Mahmud ya ce, eh haka ne. Sai muyi fatan samun nasara a kan shi. Ni dai bai isa ya min abin da Allah bai mun ba. Sannan na yi alƙawari zan yi aikina tsakani da Allah. Saboda haka barazanarsa ba za ta sa ni canzawa ba. Nura ya ce, haka ne abokina. Babu damuwa. A bar ta ɗin. Mahmud ya ce, da dai ya fi. Mu je masjid tunda ruwan ya ɗan tsaya. Na san yanzu an kira sallah. Ɓangaren Khadija kuwa ta sha mamakin ganin bedroom ɗin bai yi komai ba, amma ya ce ta gyara. A gaggauce ta ƙara gyara komai tana gulmar marsa a ranta. Wai ya cika tsafta. Sannan ta yaba ƙarfin hali irin nasa na yin iko da ita. Saboda kawai tana gidansu zaune a matsayin agola. To, ta jima sosai tana wanke toilet ɗin fes ta mishi. Ta fito ta saka hijab nata da ta ɗaura a ƙugu. A hankali ta buɗe ƙofar. A lokacin kuma su Yaya Mahmud suka tashi tsaye. A hankali ta ce, Yaya na gama aikin. Fuska a haɗe ya ce, za ki iya tafiya. Nura na dai ta kallonta yana murmushi. Har tuntuɓe yake yi saboda sauri ta fice. Yaya Mahmud ya taɓa baki yana shigewa bedroom ɗinsa. Ƙarewa bedroom ɗin kallo yayi. A fili ya ce, babu laifi yayi. Ko a toilet ma haka ya ga komai very neat. Khadija na fitowa daga sashen su Yaya Mahmud aka fara kiran sallar magrib. Da sauri ta wuce babban falon gidan. Ummi da Maryam sun yi zaune jugum-jugum suna jiran dawowarta. Saboda a zaton su ko ita ma dukanta zai yi ne. Suna ganin ta shigo da sauri suka nufe ta suna tambayar ta, bai mata komai ba? Khadija na murmushi ta ce, bai min komai ba. Kawai aiki ya sa ni bayan na bashi haƙuri. Ajiyar zuciya suka saki. Kafin Ummi ta ce, yanzun anti ta zo ta ce kina ina? Muka ce yaya ya aike ki. Dan Allah ki ce haka ne. Kar ku damu insha Allah. Na gode sosai da kulawarku. Mu je muyi sallah. Da haka kowanne yayi sashin su. Zaune Khadija take a falon anti. Khalifa na kan cinyarta tana mishi wasa. A hankali ta ce, gaskiya Zee bata da imani. Yanzu me Khalifa ya sani? Ƙaramin yaro da zata mishi wannan muguntar. Anti ta ce, ita da Allah ai. Sannan jikinta ya gaya mata a gun yayanku. Abinda nake so da ke Khadija, babu ruwanki da Zainab da uwarta. Saboda ni ma ba su ƙaunata. Ba miji ɗaya muke aure ba Jummai ba, amma tana jin zafina da kishina. Ko abin da Hajiya ke min har da zigar ta ce. Sai dai na san ita kanta Hajiyan ba son ta Jumman ke yi ba. Khadija ta ce, haka ne anti, su suka sani. Ai hassada ga mai rabo taki ce wallahi. Anti ta ce, haka ne kam, Allah ya kyauta. Washe gari Lahadi ya kama kenan. Gaba ɗaya yaran gidan sun je islamiyyar safe amma banda Zee. Saboda da zazzaɓi ta kwana a jikinta akan dukan da ta sha a hannun Mahmud. Mama Jummai Yaya Mahmud ya sha zagi da tsinuwa a gunta. Ya fi cikin masaki. Sannan ta yi dakon Bilkisu ta dawo daga islamiyya jiya ta dake ta. Sai bata zo ba, tana gurin Inno. To ko yanzu ma ana tasowa islamiyya sashen Inno Bilkisu ta wuce. Inno na kan abin sallah tana lazuminta. Bilkisu ta shigo falon. Inno ta ce, wai har yanzu Jummai bata haƙura ba? Dukan ki ɗin zata yi? Cikin damuwa Bilkisu ta ce, eh Inno, gashi gobe Monday. Uniform ɗina na can. Ke tashi muje, ban son ɗiban albarka. Tsoronta nike yi ne ita Jumman? Mu je na mata kashedin kar ta sake ta dake ki. Saboda kin faɗi gaskiya shine zata ɗora miki karan tsana? Mu je, Allah ya sa Bello na nan shima sallamammen.
Inno ta faɗa tana ƙoƙarin tashi tsaye tace, "Muje can sashen ku." Bilkisu ta bita a baya har part nasu. Mama da Zainab ne kawai a falon. Zee na kwance tana chat da Ibi saurayinta. Ina Jummai take nace ne? Da shi kanshi Bellon duk ku fito. Cewar Inno suna shigowa falon tana riƙe da hannun Bilkisu. Taɓa baki Mama Jummai tayi.